أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى الطيبين الطاهرين. To ɗazun na ɗan fara magana kaɗan dai na yanke saboda lokacin sallah ne. Dama ba ina son tsawaita mana magana ba ne saboda na fahimci har yanzu ba an gama lancin ɗin ba ne, abin da aka yi kenan ko? Za a ci gaba ne da lancin ɗin ko? Insha Allah al'azim. Dama ni kasantuwa na nan ɗan gajere ne, dama tun asali ba an shirya zan yi magana ba ne, tun da yake na riga na yi magana. Sai ainihin ba maimaita abin da na faɗa zan yi ba, illa iyaka dai da yake mutane za su iya sauraron maganan wanda aka riga aka ɗauka tun farko. Ban san ko an maimaita har review ɗin ma an maimaita ne? To shi kenan, masha Allah, tun da yake set ɗin ya kamata ya zama wuri ɗaya a lokaci guda aka yi aka gama. Ɗazun ma har na fara wata magana sai na yanke, amma na ce a zo a cika. Sai ban ci gaba da magana ba, nake cewa ainihin lokacin da wasu suke ci mana ainihin za su kakkama masu shaye-shaye. Sai na bar magana a nan, na ce ma ai kurkuku ba wurin tarbiyya ba ne, wurin ƙara lalata mutane ne. Sai na ce su ba mu dama, mu za mu ga abin da za mu yi. To shikenan sai suka ɗan ko ba mu dama, sai muka kira wa'annan 'yan shaye-shayen, aka yi walima, aka ɗan yanka raguna, aka ci abinci, kuma aka raba masu turamen shadda har da kuɗin ɗinki. To wasu a nan ma suka yi har da rantsuwa su daga su da shaye-shaye har abada. To ka sai muka ce to kun ga haka bai fi ba, da a ce ainihin a kama su a je a kulle su, su je su koyo 'yan su miyagun abubuwa. To wannan ma sai aka ci gaba da irin wannan a banda nan ma gyalle su aka yi a unguwan Jaba, ina ne, unguwoyi daban-daban, sai ana ta tsaye, mutane suna ta bari. To har ma dai aka ga waɗansu ma suna ɗan zuwa harkoki, suna zuwa tarurruka da sauransu. To ashe su mahukunta su kuma wannan bai musu daɗi ba, sun fi son a lalace ɗin. Amma sun kakkama waɗansu. Har na ta tambaya ina waɗannan 'yan unguwan Jaba da aka wannan. Aka ce ba sake jin labarinsu. To da aka masu aka je, ba sake jin labarinsu, shiru. Wai saboda sun tuba. To shi kenan dai wani irin al'umman da muke zaune a ciki kenan wadda take bukatan gyara. Kusan dai ɗan bayanan da muka yi na tarihin ya nuna yadda ita al'umman take, sawa'un a waje ne ko a cikin a tsare ne, da kuma abubuwan da aka gaggani, da kuma dai da yake mun sami tajriba na abubuwan da suka faru a tafiya ɗin, makircin maƙiya da suka yi ta ƙulle-ƙulle, su yi wannan, su sake wannan salon, su sake wannan salon, da kuma matsalolin da ake samu irin na cikin gida wanda ke su suke haddasawa. Duk a cikin littafin mun ɗan bayani a gurguje, kamar da mai bayani ɗazu yake cewa ba mu faɗan suna. Akwai wasu wanda na faɗi suna a lokacin da ke magana ɗin, amma da aka zo rubutu sai aka cire sunayen don bai kamata a bar sunan ba. Domin san al'adar mutane, aka ce sunan wani an ce mashi ya ce kaza, wai ai kila ma za su ce gidan ne su yi masa bala'i. To sai ainihin sai ya zama da kawai sai a ce wani ɗan uwa ya kaza. Amma wanda suka san abubuwan da suka faru ɗin sun san su waye 'yan uwa. A ta wanda suka yi 'yan zagon ƙasa da abubuwa da suka yi daban-daban. An sami tajirba da kurɗowar maƙiya ta hanyar su dinga ingiza wa'insu fitinunuka. Duk wa'innan abin da suka faru na cikin gidan duk su suke haddasa, daga waje ake shigo da abin. Wato kamar yadda Bahaushe kan ce sai bango ya tsage ƙadangare ke samun wurin shiga. To sukan ɗan ji 'yan gunaguni ne, da sun ji 'yan gunaguni sai su kurɗo su dinga ingizawa, su dinga ingizawa. Ta haka nan aka sami da suka ga abubuwa sun harhaɗu sai suka fara, suka ta ba da matsaloli a cikin gida. Zan ba da misali lokacin da bayan fitowa daga Fatakwal karo na farko, to an sami rashin jituwa sosai tsakanin sistoci. Suka yi, sai muka tara su, so sun ce musu to muna da zaɓi guda biyu. Na farko, kowa ya amayar da abin da ya dame shi, sai a ba da dama. Ni sai in ba ku wuri, kuna iya cire hijabi, ba na auren, sai ku yi dambe. Aka gama damba cewa aka sa hijabi, sai in dawo sai in mai nasiha. Ko na biyu, zaɓi na ɗaya kenan, kaga an fanshi haushi. Ko na zaɓi na biyu kuma shine yanzu ba bukatan amayo miyagun abubuwa har a yi dambe.
Kawai a ce an yafe. To wanne aka zaɓa? Suka ce gara biyun, gara na biyun duk. Amma wasu ɗan faɗi abubuwan da aka yi masu, wasu ma aka fahimci ma rashin fahimta ne. Wani sai ce an mishi kaza, sai aka ce ba ma yi mishi haka zan ba, shine aka bashi ko labari haka nan ko aka yi zata. To aka warware nufi shi kenan, sai dai aka yi yafe ma juna, shi kenan sai aka harkokin suka tafi. To ni ba wannan ba ne ba ni mamaki ba. Wani mutum kan da na ce ba zan faɗi sunansa, wani mutum, babban mutum ya zo sai ce mini, na ji daɗin yadda ka haɗa kan sistoci. Kuma ba yana harka ba ne, babban mutum kuma. Na yi shuru. Na yi mamaki wannan, to shi ina yi, ina me ya shafe shi da haɗa su? Sai kuma wani mutum, shi ma wannan shi kuma daga Sudan ya zo, profesa ne, sai ce na ji daɗin da ka haɗa kan sistoci. Ja, kai ma can ka ji labari. Sai na ga to wai aka yi ne su suke wannan, sai na suka dinga irin wannan, sai na ce to wato wannan abin ina jin dama an kitsa shi ne a waje. Shi ya sa ma wasu duk suke da labari, kila an ce ai gashi ma duk an warware wannan. To sai kuma wani abu ya sake tsirowa, shine na yan zuhudu, shi ma suka dinga abubuwa, suka dinga a cikin littafin mai dogon bayani bayan yan zuhudu. To shikenan bayan wannan da yan zuhudu suka tattafi, sai batun kai hari da ba sani dan ce ban sani lokacin da Amerika ta kai hari Iraq kuma ta jibge sojojinta a Saudi Arabia. Lokacin da sai 'yan uwa suka yi muzahara gagarumi, duk duniya an yi muzahara ba da shigan Amerika Saudi Arabia ba, ko kuma ce ƙasa mai tsarki. Duk duniya an yi, amma ban da nan, sai nan sai muka yi. To na san wani malami, babban malami a cikin malaman ƙasar nan, kuma mutumin Saudiya ne sosai sosai, ba Saudiya ne a ideology. To sai a private magana ba public ba, ya ce yaran nan sun kankaro mu, sun fishe mu kunya, da ba don su ba da mun ji kunya. Wannan abin da aka yi ba mu ji kai zuwan sojojin Amerika ƙasa mai tsarki ba mu ji daɗin su ba, duk duniya an koka mu wannan shiru, sai wa'annan yaran suka fita da mu kunya. Amma ba zai da 'yan Saudiya su ji magana ba ba. Yawa. To wato kenan da yawa sai suka ji daɗin abin da aka yi. To shikenan sai wasu suka ce kai, kaga yan zuhudu kuma an basu sun fita sun fara ganin kuma yanzu har sauran mutane na ta yaba, suka ce ba wannan abu ya kyau, wannan abu ya kyau. To har ma kuma tuɓargazan da wani gwamnan mulkin soja ya yi a kusan wannan, shi ma sai wani dan security ke cewa kai, wannan tuɓargazan da ya ɓata mana lamari, har mun fara yin kalman, mun fara siphoning mutane out of movement, wato suna janye mutane daga movement. Sai gashi kawai kuma wannan abin ya jawo kuma wasu masu suna takaici masu da suka bari. To kun ga kenan aiki na faɗin wannan ne a gane cewa aikin su ne. Yau su suka ja yan zuwa har da wasu ba an masu alƙawarin abu jari mai kauri, kuma da suka fita sai ba a ba su jarin ba. Abin da ake so su bari kawai. To shi kenan. To haka nan kuma sai kuma aka kunno mana ta Operation Hijack. Shine har ya kai mutum in tawayya. Aka ce ana son a raba biyu ne, ko 50-50, ko 60-40, ko 70-30 a samu. A dai rabu bai da biyu ne. To har ma na san wani ranar, na wata ranar zikira na sai ke tambayar mutane su an sami ne. An sami, ku ce min eh ko a, an sami 50-50 suka ce a, da Hausa ne ce an sami 50 nan 50 aka ce a, to 60 nan 40 nan aka ce a, 70 30 fa a'a, to 90 10 fa a'a, 99 ɗaya fa babu. Kawai su 'yan ƙwarori ne suka yi waje, alhamdulillah. To shi aka nan, to suka, amma fa ba sun daina ba ne, an dinga kunnuwa in an yi, in sun yi na waje su yi na ciki, in sun na waje su yi na ciki. To wa yake wa'yansu abubuwan da sun ɗan fifito a labarinmu na abubuwa na tajirba da muke samu. Har ta kai ma a yanzu a wani lokaci nake cewa yanzu duk wata fitina za ta kunno kai, ana fara ta mun san ta sarai. Mutum yana ɗan ko magana ɗan gunaguni ne fara yi mun ce aha, an dama an taɓa yi, faƙar madar sunnatul awwali. An riga an san shi, an riga an yi irinsa. Yawa, An fara mun san irin wanda aka yi da ne, ba mu san me za su yi ba. Kuma tun da suka zo ƙarshe suka yi all out war, a yi ta manya-manya ta ƙare, wanda ba taɓa irin shi ba, wanda kuma ko da mafarki ba mu taɓa tsaman za a yi ma wani haka nan ba. An ke ina gaya ma basaran shi, to ai mu abin da suka yi mana wani abu ne wanda yake bai taɓa faruwa a tarihin ƙasar nan ba. Ba mu taɓa sanin soja yakan je ya rutsa da gida ya cinna ma gidan wuta ya karkashe kowa da kowa ba. Mu taɓa sanin ya taɓa faruwa ko a yaƙin da aka yi a ƙasar nan ba haka nan ba. Mu taɓa sanin kuma lokacin da aka kashe mata da yara da jarirai ba, hatta hargitsi. Na san ina da wayo na aka yi hargitsin 66, kuma har na fita ma ni na fita na biyu wani lokacin ina zumuɗi wajen wai ana cewa an kashe mutane, ina zuwa a kashe mutum, ina taɓa maki a gan shi ya mutu, ni ban taɓa ganin wanda ya mutu ba. To zan fita har asibitin nan na je, to kuma wanda na gani ana kawo gawa, ba a kawo gawan mace ko ɗaya ba. Hargitsi ne fa ake yi. Amma sai har ma muna a nan asibitin sai ga matan Ibo ɗin sun zo sun kawo abinci ya zuwa wanda aka ji ciwo, kuma har aka bi ka'idan wanda mai sunan shi, hargitsi ne fa, ba wai mutanen garin suka hargitsi ba, amma ambulance ba a tsara ambulance, sai suna ta siren na suna ɗauko wanda aka ji ciwo, kuma ba a je asibiti aka kai ma kowa komai, aka yi ma kowa komai ba. Wanda dai aka kashe kuma an kashe, wanda kuma aka ji ma ciwo an masa treatment. To kuma hargitsi ne, ku gane fa, ba mutanen gari suke hargitsin, amma ba inda ko mace ɗaya ba aka ce, ko yaro ɗaya kuma ba aka ce ba. Hargitsin mutane ne amma suka bai, amma wannan soja ne wanda yake da training yake kashe mata da yara da jarirai. Kai, wannan kaga ba wani abu ne da baka taɓa sawwala ba ko da zato. To shikenan dai, kun ga wato irin abin da suka yi wanda ko ba a tsammanin za a taɓa yin shi, suka yi duk suka yi kuma duk a banza. Amma kuma kun ga har yanzu ba san dandara ba ne ba. Kun kai har yanzu suna ba wani abu za su yi ba, illa su yi kisa kawai. Shikenan. Sai ke nufi cewa shikenan, ko mene ma za su yi su ta ya rage musu. A wani abu guda ne dai kawai da muka sani cewa ƙarshen wayannan gwagwarmayan shine nasara. Jarabawa ce, jaraba an dinga jaraba, jaraba sun nuna marhala marhala, amma ƙarshe nasara na tafiya. Wannan alƙawari ne Allah kuma baya saba alƙawarinsa. Su a tsammanin su kullum za su murƙushe ne, amma mutum ya karanta tarihin yadda manzon ya fara kira da yadda duk suka yi ta sare za su murƙushe shi, suka yi ta sare su ba su dare ba har suka har yi hijira, har suka biyo shi da yaƙoƙi, har aka yi yarjejeniyar Hudaybiya, suka fara ganin cewa to dai yana da ƙarfin da su ya zama ƙarfi, su ma sun zama ƙarfi a yarjejeniya, amma ba sun fidda rai ba ne har ya zuwa a buɗe Makka. To ko da aka buɗe Makka ba su fidda rai ba, suna tunanin yanzu to tun da an fi ƙarfin su bar su yi zagon ƙasa. Duk sai suka dawo Madina suka fara kisa tsaya. To shi an kan ce mana tafsirin ce to mun zo surar Madina ba fa da daɗi. Surar Makka da daɗi, ana magana tsakanin muminai ne da maƙiya, amma yanzu kuma ana magana dangane da na cikin gida wanda ke bai da daɗi, hususan ma wasu da ke ainihin wani cikin gidan nan sunan su ma baya faɗuwa, saboda ainihin su aka ce su ne addini kuma su suka yi abubuwan da suka yi. To haka na haka na, amma bai hana dai addinin ya yaɗu ya ci gaba ba, jauharinsa ya zauna daram. Ko da wasu za su bi makamar na kalmomin Profesa Ɗahiru ya haɗa ramishe shi yake cewa da ɓawo da ƙwaya, sai hannun ce to da jauhari ne da ainihin abin da don abin da yana wannan na waje ne wanda ake gani, wannan kuma ainihin na asalin. Har yake cewa to shi wannan na asalin shi jauharin, wato ƙwace waje ƙwayan shi ne Ahlul Baiti suka riƙe, su ko sauran mutane sun riƙe bawo. Ya ce duk wa'annan jihadodi har da ya ce har da jihadodi da aka kafa dauloli daban-daban, ya ce duk bawo ne, ƙwayan ne shi ne wannan. To jauharin yana nan, bawo ma yana nan, a tafi akan da ƙwaya da bawo. An nake cewa baka san ma'anan ba kar ka sa baki a magana da kai dai shiru. Wato abin da ake nufi shi addinin da yana nan daram kamar yadda yake, kuma abin da ke dabe ya dabe bai shi shi ma yana nan har ya zuwa lokacin da shi kuma jauharin insha Allah an masa alƙawarin tabbata. To mun dai san cewa duk manufan wannan dai a sami menene ce, a sami tajirba mai experience, wato a sami tajirba mutane su gogo da cewa haka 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 hanyar ta gada akan sami jarabawoyi ne, ba la mahalata sai an samu.
Kuma ta gida da ta waje, kun san kan taɓa magana da 'yan wanci masu, in fa aka haɗu tare a zama tare fa na da wahala. Kar ku ɗauka komai zai tafi lafiya da wani. Kuna tare da wani na kusa da kai ne zai dinga maka zagon ƙasa, ko ka je na ko yana guna guni, ko yana cewa kai dan ba na iya ne, ko yana cewa kana neman ka nuna kafi kowa. To shikenan, kar ka damu, haka hanyar ta gada. Ko a gida ma ba haka ake rigima ba, ko ba ko a gane, ko da ko tagwaye ne, Hassan da Husaini, sai ka ji Hassan yana gunaguni cewa Umma ta fi son Hassan, ta fi son Husaini, domin ta fi ji da shi. To haka nan abin ya gada, ai ta gunaguna. Amma mene me ka sa kanka kana yin abin ka don Allah ne, to kar ka damu da komai, kai ta yin abin ka don Allah. Amma nasara haka nan nasara za ta zo. Amma an ka ce wai sai an kawar da duk matsaloli, komai ya zama daidai ko ya zama perfect, to ai ba zai yi ba. Kana neman impossible ne, za ka ɓata lokacin ka ne. A ci gaba kawai hakan, a ta yi kawai har a yi nasara insha Allah. Insha Allah haka kuma za a yi ta ko bayan an nasara. A yanzu gashi muna kallon Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ai muna ganin har yanzu ba a ƙyale su ba tauga waje, har yanzu kuma ba a daina musu zagon ƙasa ta cikin gida ba. Amma dai on the whole ba abin yana ne tafiya ba, yana kuma ta ci gaba. To haka abin yake. Yawa, insha Allah haka nan kuma in wannan kamar littafin yana dan zai dan bayyana wa'ansu abubuwa ne, nukudodi da mutum zai dan ga cewa ainihin an koyi darussa insha Allah. Ba zan cika ku da surutu ba, ana lancin, ni zan tashi ne in barko insha Allah. Tun da an gama lancin kuma za a yi, ba an yi lunch da safe, yanzu in an gama lancin za a yi, da za an yi lunch ko? To yanzu kuma bayan an lancin an yi lunch, to yanzu kuma bayan an gama lancin za a yi dina insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa
Insha.